الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ƙara tara mu a wannan santa na tunawa da Sheikh Jafar Mahmud Adam don gudanar da aikace-aikacen da aka saba, musamman na tsarin da'awa wanda aka saba aiwatarwa a kowane wata a daidai wannan lokaci, ko farkon wata ko ƙarshen wata ko kuma tsakiyar wata, ya danganta ga lokacin da muka samu malami don gudanar da maudu'in da zai gudanar. Allah da hikimansa kaman ba za a yi ba, wa ma tasha'una illa ay sha Allah. Cikin ƙaddara Allah subhanahu ta'ala ya sanya cewa lallai sai an yi muhadarar nan yau, dan har an haɗa sallah al'umma wasu duk sun tafi, to amma akwai masu shauƙin karatun don su fa'idantu da abubuwan da ke gudana na ibada. Allah da hikimansa ya kawo malam ɗin, to insha Allah za a samu abin da ya sawwaka. Akwai wani maudu'i wanda yake kusan ba a taɓa ma aiwatar da shi ba, saboda yanayi ya sanya malam ya tsamo shi, za a tattauna a kai. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya buɗe kira zamu don mu fahimci yadda saƙon zai zo da kuma yanayin yadda ake aiwatar da shi. Insha Allah kowa ya sa natsuwa zai fahimci me malam yake son ya karantar, kuma da izinin Allah za mu amfana da wannan maudu'i din, za mu ji daga bakinsa. Akar makalla, fala tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أهله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddari haɗa fuskokinmu a wannan masallaci, wannan cibiya mai tarin albarka, masallacin tunawa da shahidi Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala da ke unguwar Dosa, a wannan dare mai albarka na Asabar yinin Juma'a, 5 ga watan 2 watan Safar, hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina muna shekara 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan 9 watan September shekara ta 2022. ‘Yan uwa, muna ba da haƙuri kasantuwar isowanmu a makare, kuma ga ni'ima ta ruwan sama da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki da ya sanya albarkarsa a rayuwarmu baki ɗaya.
Wannan damuna muna roƙon Allah ya ƙare mana albarka a cikinta. To ƴan uwa, dubiya da lokaci za mu taƙaita abin da za mu yi magana a kai. A ƴan uwa masu girma, ranar Litinin da ya wuce an kira mu taro a nan Arewa House, ɗakin taro na Arewa House. Masu kula da harkar magunguna na abin da ya shafi musulunci, Islamic medicine, wanda za mu ga a yanzu sun fantsama ko'ina, kuma suna ba da gudunmawarsu wurin taimakawa wajen jinya da samar da lafiya ga majinyata. To sun kira taro a wannan rana wanda an samu wakilci na ɓangarorin jami'an gwamnati, an samu wakilci daga ɓangaren NAFDAC masu kula da harkar magunguna da abinci, tantance abubuwa, an samu wakilci daga NDLEA masu kula da harkar fatauci da sha na game da miyagun ƙwayoyi, an samu wakilci na hukumar 'yan sanda, duka sun halarci wannan taro. Taron ya gudana a ƙarƙashin president nasu na ƙasa, sannan shugaba na jiha wato Malam Yahaya Alathari na ita wannan ƙungiya suka shirya wannan taro. Manufar kiran taron shine dangane da wani magani wanda ya yawaita a cikin al'ummar musulmi a wannan lokaci. Maganin ana kiran shi kuskura. Wannan magani magani ne wanda idan mutum ya ɗauka ya kuskura, to idan farko ne mutum yakan fita hayyacinsa. Ya danganta da ƙarfin jinin mutum. Kai duk ƙarfin jinin mutum wani lokaci sai an kai mutum gida. Kuma kwanan nan akwai wanda ya kurkura maganin, Allah ya karɓi rayuwarsa. Haɗarin da ke tare da wannan kurkura, hukumar NAFDAC sun yi ƙoƙari su gane dame-dame yake ake haɗa maganin, har da yake wahalar da ɗan adam haka. Kuma haɗarin da ke cikin maganin ya zama tamkar ƙwaya. Tun ana sai da shi 150 ya koma 500, yanzu ma 1000 ne. Kuma duk mutumin da ya saba kuskura, to duk inda ya buƙaci wannan maganin a ko ina ne yana buƙatar sai ya nemo shi. Ita ko jinya an sani ana shan magani ne a warke a rabu da maganin. Idan abu ya zama jiki, ya zama yi ake koyaushe, to kaya ya tashi daga harkar magani ya zama harka ta ƙwaya, ya wuce iyaka. Domin dukkan majinyaci Allah ke saukar da jinya, kuma aka yadda a nemi magani, domin ittifaqar malaman musulunci sun halatta neman magani. Yajuzu tadawi ittifaqan. Walil muslimi an yadhhaba ila tabibi amradin batiniyatin aw jarahiyatin aw asabiyatin liyushakhisa lahu maradahu wa yu'alijuhu bima yunasibuhu min al-adwiyati al-mubahati shar'an hasba ma ya'rifuhu fi ilmi at-tibb, li'annahu min babil akhdhi bil asbab al-adiyya wa la yunafi tawakkul ala Allah ta'ala. Wa qad anzala Allah subhanahu wa ta'ala ad-da'a wa anzala ma'ahu ad-dawa, arafahu man arafahu wa jahilahu man jahilahu, walakinahu subhanahu wa ta'ala lam yaj'al shifaa'a ibadihi fi ma harrama alayhim. Ittifaqan malamai sun yadda a nemi magani, kuma ya halatta ga musulmi ya tafi gurin consultant, ƙwararren likita, abin da ya shafi fiɗa ko abin da ya shafi gangan jiki na ɗan adam ko abin da ya shafi jijiya ta ɗan adam ko abin da ya shafi gaɓɓai na ɗan adam, ya tafi gurin ƙwararren likita domin ya bincika jinyar da yake fama da ita kuma ya bashi magani daga magungunan da suka halatta a shari'a, gwargwadon sanin wannan likita ga ilimin likitanci. Ina fata muna fahimta, wannan ya halatta. Amma dai mu sani cewa Ubangiji bai taɓa saukar da wata jinya ba face ya saukar da maganinta. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Sai dai Allah subhanahu wata'ala bai sanya warakar bayansa ba a cikin abin da ya haramta musu. Ya ku ƴan uwa masu albarka, jinya tana daga cikin lawazim na rayuwa. Allah ta'ala yakan jarrabi mutane da jinya don ya zama kakkaɓar zunubansu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi jinya, shi ta ce hanyarsa, ita ce ajali da ta ɗauki rayuwarsa.
Mutuwa ɗaya ce amma tana da hanyoyi daban-daban. Wani 'yan ta'adda za su kashe shi, wani haɗarin mota zai a dawo da gawarsa ya mutu, wani zai faɗa ruwa ya mutu, wani kuma zai yi jinya ya rasu. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annabi ya yi zazzaɓi mai tsanani kafin Allah ya karɓi rayuwarsa. Lokacin da Abdullahi dan Mas'ud ya shigo, annabin rahama yana jinyar ajali, ga annabi ya lulluɓe da gwado, amma da Abdullahi dan Mas'ud ya ɗora hannun shi akan wannan gwado da manzon Allah yake lulluɓe da shi, sai da ya ɗauke hannunsa saboda zafin wannan gwadon. Ma'ana zafin jikin annabi har ya bigi wannan gwadon, sai ya ɗauke hannunsa. Sai ya ce, ya Rasulullahi, innaka tu'aku wa akan shadida. Ya ma'aikin Allah, kana fama da zazzaɓi mai tsanani. Annabi ya ce ajal, ƙwarai ko Abdullahi dan Mas'ud. Annabi da kanshi ya tabbatar zazzaɓin da ke jikinta zazzaɓi ne mai tsanani. Ya ce mu annabawa Allah yana ɗora mana jinya ce ta masu imani mutum biyu, iyakar imani. Ya ce kenan kana da ladaninki biyu? Ya ce ƙwarai kuwa. Ba wani musulmi da Allah zai ɗora mata jinya ko wata wahala ko wani abu a ruwa ya haƙuri face ya zama kankara kan zunubansa. Shi yasa ya ƴan uwa mu sani duka mu a raye ba mu san mecece hanyar mu ba. Mutuwar da ɗaya ce za ta zo, amma ta wace hanya za ka koma zuwa ga Allah? Menene hanyar da zai zama sanadiyar mutuwarka? Babu wanda ya san wannan sai Allah. Annabi ya rasu ta hanyar jinya. Shi yasa jinya tana da aba ce mai girman gaske, kuma jarabawa ce. Ubangiji yana iya jaraba mahaifinka yayi fama da jinya mai nauyi kafin Allah ya karɓi rayuwarsa, ko mahaifiyarka, ko matarka, ko wanka, ko ƙaninka, ko ɗan uwanka. A wani lokaci mara lafiya idan yana jinya, to wanda yake jinyarsa yana ji a jika kamar yadda wannan mara lafiyan yake fama da jinya. Kai so da yawa akan rabu da duk abin da aka mallaka domin a nema wa majinyaci lafiya. Akan ɗauki kadara a sayar domin a tafi neman lafiya ga majinyaci. Wani sa'in sai an gama duk abin da za a kashe, sai kuma Allah ya karɓi rayuwar majinyaci. Wato babban abin da nake so an hankaltar da mu, babu babbar asara irin majinyaci ya rabu da imaninsa. Duk inda za a yi jinya, mu tabbatar jinyan nan bata fita daga ka'idar da musulunci ta tsara ba. Ku taimaki mahaifinku, ku taimaki mahaifiyarku. Idan jinya ta zo, a nemi magani ta hanyar da Allah ya yarda. Domin a yanzu bokaye da 'yan tsubbu sun canza riga, sun shiga harkar ba da magunguna, wanda kuma ba harkar su bace, sai dai su lalata imanin mutum. Babu babbar asara irin rabuwa da imani. Mahaifinku ya rayu akan sunna, kowa ya san shi gurin kyakkyawar aƙida, imaninsa a tsaye yake, amma yau ƙarfin shi ya ƙare yana jinya. Garin nemo mai hanyar da za a samu magani, ƴaƴan nan su bugo nan su bugo nan, suna ta ɗebo shirka suna shigowa da shi cikin gida. Wani idan ya san me yake yi zai yi turjiya, ba zai sha maganin ba, domin ya tabbatar maganin an kauce hanya. Akwai maganin da za a ce a nemo sabuwar ƙwarya, kuma in za a sha maganin sai da ludayi, ko kafin a ba da maganin sharaɗi ne sai an nemi kaji an sake su, ko a yanka dabba mai kala kaza, ko majinyacin a yanka bakar dabba a tare jinin a shafe jikinsa. Duk irin waɗannan hanyoyi bokaye da 'yan tsubbu sun shigo cikin wannan harka ta jinya. Shi yasa samun Islamic medicine ɗin nan, hanya ta waɗannan ɗaliban ilimi da suke bincike akan tibbun nabawi, suna gano ciwuka, ba ƙaramin alkhairi ba ne da nasara ga al'ummar musulmai, domin suna tara abubuwa da yawa. Kuma ya ku ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa ita jinya kankarar zunubi. Duk yanda za mu yi, mu yi ƙoƙari mu yi jinya yadda addini ya tsara mana don mu samu wanyewa lafiya, don mu samu gamawa lafiya. Kun ga shi majinyaci kullum buƙatar shi ya samu wanda zai taimake shi, mai jinya shi ya samu lafiya. Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam annabin Allah ne. Allah ya jarrabi Annabi Ayyuba da rashin lafiya.
An wayi gari a biyan Ayyuba duk jikin shi babu inda baya ciwo, daidai inda zaka tsira allura, inda allura za ta huda a jikin Annabi Ayyuba ba inda baya ciwo. Abinda Allah ya bar masa kawai zuciyarsa tana riƙe da imani. Yayi doguwar jinya har shekara 18. In ka diba tafsirul Qur'an al-Azim Ibn Kathir. A lokacin da yake wannan jinya, duk abin da ya mallaka ya ƙare don neman magani. Allah ya kawo sanadiyar karayar arzikinsa. Ƴaƴan shi da Allah ya bashi duk Allah ya karɓe su. Wannan mata tashi ita ke aikatau, tana aikin kwadago, ɗan abin da ta samu shi take zuwa tana taimakon Annabi Ayyuba a wannan jinya da yake ciki. Wata rana ta tafi, ta fita, sai shedan ya datsa hanya. A wannan jinya da Allah ya jarabi Annabi Ayyuba, yana ƙoƙari ya shigo gidan da shirka ta hanyar matarsa. Ko da ta taho sai ta tarar da Iblis a hanya, bata gane shi ba a siffar dan adam, ya buɗe katon akwati, an tari yana bada magunguna, maganin kaza, maganin kaza, ma sai ta tsaya. Ka san wanda yake fama da wanda yake da majinyaci. Tana tsayawa sai ta matso kusa da shi, ta ce akwai wani mutum wanda Allah ya jarrabe shi da larura kaza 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 kaza, ta siffanta mai ciwon. Yace ƙwarai akwai magani kuma zai warke, amma in kin je ki gaya mai zan bada magani zai yanka. Bayan yayi yanka kuma idan ya sha magani ya warke, abu ɗaya nake so, bana neman komai a hannun shi, ya yarda ni na warkar da shi. Tana murna ta ɗauko maganin nan ta gaya wa Annabi Ayyuba ga mai magani da ta samu a hanya, ga abin da ya ce. Annabi Ayyuba yana jin wannan sai ran shi ya ɓaci, ya gane Iblis ne. Nan take ya rantse mata da Allah, idan Allah ya bashi lafiya sai ya mata bulala 100 saboda ladabtarwa. Annabi Ayyuba hankalin shi ya tashi. Annabin Allah, manzan Allah, jagoran masu tauhidi, amma shedan ya biyo ta gurin matar ta jinyar da yake fama da shi, yana so ya warware masa imaninsa. Annabi Ayyuba Allah ya bashi lafiya, ya roki Allah, ya addu'a, Allah ya warkar da shi. Shine Allah yake gaya mana a cikin surati Sad, wadhkur abdana ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa azab urkud bi rijlika hadha mugtasalun baridun wa sharab wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra li ulil albab wa khudh bi yadika digithan fadrib bihi wa la tahnath inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab. Allah ce ka ambaci bawan mu Ayyuba idhna da rabbahu, a yayin da ya kira ubangijinsa, yayi addu'a, ya roki Allah, ya roki ubangijinsa, anni masani shaytanu bi nusub, yace lalle shedan ya shafe ni da wahala, radadi da ciwo, wa azab da azaba a cikin jikina. Kaga ta'adduban lillahi ya ambaci shedan, amma ya tabbatar duk wata jinya Allah ke daura ta. Yace anni masani shaytanu binusbin wa azab. Allah ya karɓi addu'ar Annabi Ayyuba, waraka ta zo, sai Allah ya ce ya riƙe sababi. Allah na iya warkar da shi nan take, amma sai aka ce ya riko da sababi. Dan kusan aqidar Ahlus sunna wal jamaa, neman magani al-akhdhu bil asbabil adiyya ne. Sai Allah ya ce urkud bi rijlika, shuri ƙasa da kafarka. Da ya ɗauki kafar shi sai ya shuri ƙasa. Kaga riko da sababi ne. Sai ga ruwa yana fita, marmarar ruwa yana fita a gurin. Allah ya ce hadha mugtasalun baridun wa sharab. Wannan ruwan da yake fita mugtasal, ruwa ne wanda zaka yi wanka da shi kuma ka sha. Annabi Ayyuba ya ɗebi ruwan nan ya wanke jikin shi, dukkan wani ciwo da yake zahiri jikin shi na yi ya samu lafiya, ya sha kuma Allah ya warkar da shi. Yayi rantsuwa da Allah, in Allah ya bashi lafiya sai yayo matar shi bulala 100 ta'adduban dan ya ladabtar da ita. Sai Allah ya ce kar kai kankara, kar kai ka fara rantsuwarka. Wa khudh bi yadika digisan, ka ɗauki kamar tsintsiya, kulli guda na tsintsiyar laushi, ba zabori ba, an gani shamarikh, kamar tsintsiya ta laushi, ka daure ta guri guda ƙwaya 100, curi guda ƙwaya 100.
Fadrib bihi, ka bige ta so ɗaya, ka yi duka da shi so ɗaya kawai. Wala tahnas, kar kai kafarar rantsuwarka. Allah ce inna wajadnahu sabira. Jinjina Allah yake ma annabi Ayyuba, lalle mun same shi mai haƙuri ne, ni'mal abd, ma dalla da bawon mu Ayyuba, innahu awwab, lalle shi mai komawa ne zuwa ga Allah. Shi yasa ya ku ƴan uwa, duk majinyaci buƙatar shi Allah ya bashi lafiya. Duk wanda yake da mai jinya buƙatar sai ya nemi maganin da zai kawo mai jinyan nan ya samu sauƙi, saboda ya ci gaba da walwala da rayuwa. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu nemi magani ta hanyar da Allah iya da ba maganin da zai raba mu da imanin mu ba. Fadilatu Sheikh Fauzani ibn Abdullah al-Fauzan yake cewa wal wajibu ala al-muslim al-muhafazatu ala aqidatihi mimma yufsiduha aw yaqillu biha, fala yata'ata ma la yajuz min al-adwiya, wala yadhhabu ila al-mukharrifin wal musha'widhin liyata'alaja indahum al-amrad li'annahum yamriduna qalbahu wa aqidata. Wannan babban malami ya ce abin da ya zama wajibi akan musulmi ya tsare imaninsa. Rabuwa da imani babu asarar da ta kai shi a duniya. Ya tsare aqidarsa da imaninsa. Wannan yana nuna cewa tsaron imani da gadin imani aikin dukkan wani musulmi ne na ƙwarai. Daga duk abin da zai raba ka da imani, ya raba ka da aqidar ka ta ƙware, ko ya kawo imanin ka illa da aqidar ka kai nesa da shi. Yace fala ya ta'ata ma la yajuzu min al-adwiya. Kada mutun ya rinka ma'ana zakkewa abin da bai halatta ba na magunguna. Wala yadhhabu ila al-mukharrifin wal musha'widhin. Kar ya tafi gurin ƴan tsubbu, ƴan bori, ƴan surkulle, an gani, domin neman waraka a hannunsu, domin ya nemi maganin cutar da yake fama da ita. Domin irin waɗannan da zai je neman magani, yamriduna qalbahu wa aqidata, za su lalata mai imaninsa ne da aqidarsa da zuciyarsa. Shi yasa ƴan uwa, Allah nake roƙo in zai ɗora mana jinya, ya ɗora mana jinyar da za mu iya ɗauka, ba wadda za ta rabu da imaninmu ba. Kuma in Allah zai ɗora mana mu jinya wanda mu za mu yi wannan jinya, muna roƙon Allah ya taimake mu da haƙuri da dagewa da tsayuwa domin mu gane irin alkhairin da ke ciki. Ata ibn Abi Rabah tabi'i ne. Wata ran Abdullahi dan Abbas yake cewa da shi, ala urika mar'atan min ahli aljanna? Ata, bazan nuna maka wata mata yar aljanna ba? Qultu bala, nace da shi eh. Qala hadhihi almar'atu sauda, ya ce waccan matar bakar fata yar aljanna ce. Abdullahi dan Abbas yake gaya ma Ata ibn Abi Rabah, ya ce atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wannan mata ta zo wajen Annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi, sai ta ce ya ma'aikin Allah, inni usra'u, nakan faɗi kaman ciwon farfadiya, wa inni atakashafu, kuma in na faɗi nakan yi tsaraici, duk inda ta faɗi to sai al'aurata ta bayyana, duk wanda ke gurin sa ya ga al'aurata. Tace ka roƙa min Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi shiru, ya ce in shi iti sabarti walakil janna, in kin so ki yi haƙuri da wannan jinya da Allah ya dora miki, kina da aljanna ranar alkiyama. Tace na yadda ya ma'aikin Allah. Allah ya bar mata jinyar har ta koma ga Allah, dan annabi in ya mata addu'a an gama. Tace ta yadda ta ɗauki wannan, za ta haƙura da wannan jinya. Tace amma ka roƙa min Allah in daina tsaraici. Annabin rahama ya mata addu'a, ya nemi mata addu'a, faɗuwa bata daina ba da wannan larura, amma tsaraicinta ya daina yayewa, tsaraicinta ya daina buɗewa. Shi yasa haƙuri da jinya idan Allah ya ɗora wa musulmi, to ya haƙuri da wannan jinya da Allah ya ɗora masa. Kuma mu nemi magani ta hanyar da Allah ya yarda. Ƴan uwa masu girma, babban abin da yake da motsa zuciya, su ma wannan masu Islamic medicine suka kira wannan taro, saboda inda aka kamo magungunan nan na kuskura ɗin nan, duk mafi yawanci a Islamic chemist ake ɗebo su. Kaga sanya rataye sunan Islamic da wannan abun sai ya zama kamar yi wa musulunci lamba ne. Shi yasa suka ce sun haramta wannan maganin ga duk wani mai Islamic chemist.
Sun haramta sai da wannan maganin kamar yadda gwamnati ta haramta sai da shi. Sun shelanta ba su da alaka da wannan magani, ba su san da shi ba. Shugaban wakilin NAFDAC da ya zo ya yi bayani akan cewa sun kama magungunan nan masu ɗimbin yawa, kuma za su ci gaba da farautar magunguna. Ya faɗi hanyoyin da ake registration tare da su. Sun sani cewa wa'annan magunguna suna taimakawa al'umma ƙwarai da gaske, hanyoyi ne na samun waraka. Domin duk abin da aka ce ya fito daga Alƙur'ani da Sunna babu shakka akai, sun tabbatar. Amma abin da suke so, duk maganin da ka haɗa kana so ka mai rijista ka kawo musu. Bayan ka tanaji inda zaka dafa maganin, zaka yi maganin ko da gidanka ne, ɗaki mai tsafta, wuri mai kyau, sun tabbatar. To in ka kawo maganin, za su shiga ɗakinsu na gwaje-gwaje, sannan zaka faɗa musu me da me ka haɗa maganin. In suka yi gwaje-gwaje da ƙarfin maganin da inda yake, suka ga ba matsala, sun gwada maganin me ya kai. Ina fata an gane, ko ciwo 100 ka faɗa, su za su gwada maganin ingancinsa da inda yake ne. To da sun tabbatar sai su baka registration, su baka lamba daga wajen su, zaka riƙa bugawa maganin an yadda ka sai da shi. Yace to matsalar da ke faruwa, su ma samun shigowar masu Islamic medicine, alhamdulillah sun yi farin ciki kuma su nema Allah godiya. Yace domin dalili a da musamman masu maganin gargajiya, mutum zai zo in suka tambaye shi da me da me kake hada wannan maganin, sai ya ce wannan sirrin gidansu ne. Har abada ba zai taɓa faɗa ma wani abin da yake hada magani da shi ba, sirri ne, ba wanda zai ji. To dole suna ji suna kallo su rabu da shi. Ga magungunan ana samun matsaloli. Kun ga abin da yake gwada mana ƴan uwa, malamai suka ce hankali da kake kallo a jikin ɗan adam, innal aqla ashrafu shay'in rakabahu Allahu fil insan. Hankalin nan shine abin da yafi komi daraja a jikin ɗan adam da Allah ya hauhawar. Duk abin da Allah ya hauhawar a jikinka, hankalin nan yafi komi daraja, domin da shine kake zama ɗan adam, da shine Allah ke ɗora maka taklifi. Yau idan baka da hankalin nan, to sai dai a sa turki a ɗaure ka. Yau idan baka da hankalin nan, matarka za ta guje ka, sai dai ta matso ka kan dole. Da wannan hankali ne Ubangiji ya rarrabe tsakanin dabbobi da mutane da sauran abubuwa sandararru da muke rayuwa tsakaninsu. Kuma Allah ya girmama ɗan adam da hankali ne don ya rarrabe mai kyau da mummuna, ya gane yadda abubuwa suke domin ya bi hanya ingantacciya. To duk abin da zai shigo ya taɓa wannan hankalin, wallahi shari'a tana faɗa da shi kuma tana yaƙarsa. Ko menene? Shi yasa duk lokacin da aka shigo wannan magani ne, amma sai mutane suka mai da shi tamkar ƙwaya suna sha, to wajibi ne a yaƙi wannan maganin. Misali, duk wanda ya fara shan kuskura, in dai ran da ya fara ne, duk ƙarfin jinin shi, ina gaya maka sai kaga abin mamaki in kana wurin. Akwai wanda rarrafe zai riƙa yi kamar dabba, rarrafe. Akwai wanda sai dai a ɗauke shi shara-shara a kai shi ran da ya fara, amma yana yi yana yi yana bin jininsa, sai ka ga wani har gurƙe shi yake a baki, yana yawo da shi a bakinsa kafin ya fesar. Kuma ba sha ake ba fa, kuskura shi kawai ake a baki. Amma in ya ƙarfi, wani za ga ya zuba a bakin shi ya riƙe, duk inda zai je yana yawo da shi, yana kai ya komo. Idan abin ya bi jiki sai ya zama tamkar giya ce, ana ɗaukar ta kamar kamu. An tambayi annabi misalin wanda tasirin shan kayan maye da giya ta kai ma shi ba ta bugar da shi. Ka san akwai wanda in ya sha sai dai ta ƙara nuna mai experience da hanya saboda sharrin shedan. So da yawa za ka ga direbobin da ke tuka manyan mota, kafin ya hau luxurious da zai tuka, za ka same shi a wurin shaye-shaye, giya yake sha, kuma shi zai tuka ku a motar, kuma ya shaye mankas. Wani ma sai sun ɗauko shi sun ɗora shi akan stiyarin, sannan ya dafa motar ya buga mata ki a jawo mai ƙofar a rufe, kuma zai ɗauko ku daga Lagos zuwa Kaduna ko zuwa Kano. Saboda giyar da yake sha ta zama mai kamar kunu, kamar kamu, sai dai ta bashi wasu abubuwa, amma ko ta hana shi bacci ko wani abu, amma hankalin bai gushe ba. An tambaye annabi game da wannan, ya ce haramun ce, Allah ya tsine mai yin harka da waɗannan abubuwa. Na gaya muku wannan kuskura yanzu ta kai 1000.
Kuma inda zaka same shi ma wahala ne. Ashe dole ne musulmi su fito da su masu harkar maganin nan, kuma a faɗakar da musulmi waɗannan abubuwa su ji tsoron Allah su nisanci wannan magani. Ba don komi ba, domin tsira da imani, don a gama lafiya. ‘Yan uwa, ku lura da kyau, a harkar lura da hankalin ɗan adam, shari'ar musulunci ba ta yi sakaci ba. Kuma ka sani, a farkon musulunci giya da ake haɗawa, kayan maye, ana yin su ne daga abubuwan da ya halatta a ci. Domin malamai sun yi malaman shari'a sun yi bayani akan me ake nufi da giya. Me ake nufi da giya? Suka ce ismun likulli ma yaskir, sawa'un kana muttakhidan min al-inabi aw at-tamri aw al-asl aw ash-sha'ir aw al-hinta aw min ayi shay'in kana. In aka ce giya, suna ne na duk abin da ke sa maye. In dai za a sha abu ya sa maye, sunan shi giya. Suka ce wannan abin da ya sa maye, da inabi aka yi shi, da dabino aka yi shi, da zuma aka yi shi, da sha'ir aka yi shi, da alkama aka yi shi. Ai kaga waɗannan abubuwan halal ne. Amma lokacin da su suke hada igiya, kai ko da menene aka hada, in dai zai sa maye, wannan abun sunan shi giya. Wannan shine bayanin malaman musulunci. In ka diba Sahih al-Bukhari da Muslim, akwai hadisi na Sayyidi Umar ibn al-Khattab, Allah ya kara masa yadda, Amirul Mu'minin, ya hau mimbarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a birnin Madina, yana halifan manzon Allah, yayi ta'arifin menene giya. To ta'arifin da Sayyidi Umar yayi ashmal, shine mai gamewa gaba ɗaya, domin yayi ta'arifin ne a gaban manya-manyan sahabbai, kuma sun gamsu da wannan ta'arifi da ya bayar. Babu wani wanda ya daga hannu ko in ja in ja akan ta'arifin da ya magiya. Ya hau mimbarin Annabi ya ce: ayyuhan nas, innahu nazala tahrimul khamr wa hiya min khamsati ashiya, min al-inabi aw at-tamr aw al-asl aw ash-sha'ir aw al-hinta, wal khamru ma khamara al-aqal. Sayyidi Umar ya ce, ya ku mutane, lallai haramcin shan giya ya sauka, innahu nazala tahrimul khamr. Yace kuma giyan nan ana yin ta ne daga abubuwa guda biyar, daga inabi da dabino da zuma da alkama da sha'ir. Yace abin da ake ce ma giya shine duk abin da ya cuɗanya hankali, in dai abu zai je kwakwalwar ɗan adam ya bugar da shi, ya sa shi cikin maye, to wannan abin shi ake kira giya. Ina fata an gane, sunan shi giya. Shi za ka ga a farkon musulunci Allah ya faɗa a cikin littafin sa mai girma: wa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana, inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yaqilun. Allah ya ce wa min samaratin nakhili wal a'nab, daga ƴaƴan itace na dabinai da inabi, kaga ƴaƴan itatuwa ne. Allah ya ce tattakhiduna minhu sakara, kuna riƙan kayan da ke sa maye daga gare su. Sukan yi tsumi, su tsuma dabino, su tsuma inabi. In ya tsumu ya kai matuƙa, kaga yana haya, yana kumfashi kadai, to da an sha sai abu. Allah ya ce tattakhizuna minhu sakara, daga dabino da inabi kuke yin giya, abinda zai sa kuma yi, wa rizqan hasana, da kuma arziki mai kyau. Kaga lokacin ba a hana shan giya ba, ana di hana ta kaɗan kaɗan. Allah na bayani akai, inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yu'minun. Lalle a cikin wannan akwai abun lura, amma ba ga kowa ba, ga mutanen da suke da hankali. Kenan a nan farkon musulunci abin da ake yin giya da shi kenan. Kuma ƴan uwa mu lura, wannan shine ma'anar giya. Ai ma khamara al-aqli ma gattahu, sawa'un kana ratban aw yabisan, ma'kulan aw mashruban, bi tariqil fami aw bi tariqish shammi aw bi tariqil ibra aw bil bukharati aw bil haqni aw bit tadkhin. Idan aka ce abin da ake nufi giya, ma khamar al aqal, duk abin da zai rufe hankalin dan adam, ya lullaba hankalinsa, kaga yana maye, bai san abin da yake ciki ba, zai iya afka ma uwarsa, ya haute ya fasikanci da ita, zai iya kashe kowaye. To wannan abin in dai zai rufe hankali, shi ake kira giya. Ina fata an gane. Ɗanye ne, busasshe ne, Da baki ake ci, da hanci ake zuƙa kaman shaƙe, a shaƙa ya je ƙwaƙwalwa. Ko a'a, wannan abin da ke bugarwa ana amfani da shi ne ta hanyar allura. Kuma ƴan uwa, wallahi duk mutumin da ya sa kanshi a harkar kayan maye, Allah ya tsine masa albarka. Hadisi ne ingantacce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa atani Jibril faqala ya Muhammad, inna Allaha azza wa jalla la'ana al-khamr wa asiruha wa mu'tasiruha wa sharibuha wa hamiluha wal mahmulatu ilayhi wa ba'i'uha wa mabta'uha wa saqiha wa akilu thamaniha. Mutum 10 annabi mala'ika Jibril yazo ya gaya wa annabi Allah ya tsine wa mutum 10 akan harkar giya da kayan maye. Duk mutumin da Allah ya tsine masa albarka, ba shi ba albarka duniya da lahira. Tsinuwar Allah nisanta mutum daga rahama. Ita kanta giyar Allah ya tsine mata. Ita kanta giyar, wallahi duk wani kayan maye Allah ya tsine mai. Ɗaya kenan. Wa asiruha, mai matso giyar, mai matso ta, operator na injin giya wanda yana aiki a gidan giya shi ke matse ta. Duk wani wanda ke operation gidan giya, dura ta a kwalba yake, bama kwalbar yake yi, a'a shi ke matso ta a inji, dafa ta yake a tukunyarta, me yake, duk Allah ya tsine musu albarka. Wa mu'tasiruha, wanda aka matso wa ita, duk wanda aka matso wa giyar, shi ma Allah ya tsine mishi albarka. Wa sharibuha, mai shan kayan maye, shi ma Allah ya tsine mishi albarka. Wa hamiluha, mai dakwanta direban motar giya, ko wanda zai ɗauki kayan maye ya dako ya kai shi wani guri. Wal mahmulatu ilaihi, da wanda aka ɗauko kayan mayen aka kawo masa. Sai annabi ya ce wa ba'i'uha, mai saida ta, wa mabta'uha, da mai siyanta, wa saqiha, da mai shayar da ita yana sabis, shine mai zuwa an siya ya ɗauko mai sanyi ko mara sanyi ko tsakiye tsakiye ya ajiye kwalba ana sha ana biya, duk Allah ya tsine musu albarka. Kai bari ka ji hadarin giya, annabi ya ce wa akilu samaniha. Wallahi in dai ka san wannan kuɗin wiwi ne, kuɗin shalisha ne, dan ƙwaya ne, yana harkar ƙwaya, kuma kuɗin ne wannan ya ɗauka ya baka kaci, Allah ya tsine maka albarka. Dan ka san babu sauƙi akan maganar harkar kayan maye. Abu na biyu, duk mutumin da ke shan kayan maye, alƙawari ne Allah ya yi a ranar alkiyama sai ya shayar da shi daga ma'ana araqu ahlin nar au usaratu ahlin nar. Hadisi ne ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama yace kullu muskirin haramu, duk wani abu da ke sa maye haramun ne, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah yake cewa inna alallahi azza wa jalla ahdan ala man yashrabu almuskir an yasqiyahu min dinatil khabar. Qalu ya rasulullahi wa ma dinatul khabar? Qala alaqu ahli an-nari aw usaratihim. Yanzu bari mu ma misali, wutar duniya kawai da za ta ƙone jikin mutum, ta ƙone hannun shi nan, zaka ga hannun yana wani maiko, yayi wani fari. Inda zaka kalla haka ba za ka sake so ka sake kallon hannun ba. Yayi wani hannun, yayi wani abu, wani maiko. To da za a ce yanzu wannan kunar kawai ka sanya halshenka ka riƙa lashe wannan jini da wannan karnin da wannan ruwan na kuna ka rashe, don Allah ya kake kwatanta kyamar wannan. Ai kili in kai wannan kai da sake jin daɗin wani a bakin kuma shikenan, ka lashe kawai. Kuna ta jikin ɗan adam, balle wutar lahira, ma'ana araqu ahlin nar au usaratu ahlin nar. Wannan wuta ta lahira in ta dagargaza su, garibabban jini, garibabban duka gaba ɗaya shi za a haɗa shi, za su riƙa ɗiba suna sha, shi Allah zai riƙa shayar da su a ranar alkiyama. Duk mutumin da ke mu'amala da kayan maye, musulunci bai ɗaga ƙafa ba, bai yi sauƙi ba dangane da abin da ya shafi kayan maye. Shi yasa ya ku ƴan uwa masu albarka masu daraja, lallai ne duk inda zamu bada gudunmuwa wajen yakar waɗannan abubuwa a cikin al'umma ya zama wajibi. Shi yasa wannan taron da aka yi mun yi murna ƙwarai da gaske da farin ciki, kuma mun ƙarfafa musu gwiwa da cewa dole ne a harkar Islamic chemist a tashi domin yaƙar gurɓatattun da ke ciki.
Kar a jira gwamnati sai ta zo. A'a, da zarar aka ga wani abu ya bullo wanda ya saba wa shari'a, a tashi a yaƙi shi. Dole ne wannan. Yanzu misali, akwai a lokacin a ran da aka kamo masu wannan harka, an kamo masu bada maganin ƙarfin maza, magani na ƙarfin maza. Da aka kama su, da me kuke hada wannan maganin? Ba namba na NAFDAC, ba namban NAFDAC a jiki. Da me kuke hadawa? Da suka faɗi wasu itatuwa, sai sukan je su yi ha'inci su nemo magani ƙwayar bature wadda ake sha saboda ƙara ƙarfin ɗa namiji. Ƙwayar ita suke zuwa su tattaro, sai su dandaka. In suka dandaka, sai su ɗiba su zuba a cikin maganin, sai su ɗura, sai a ce in zaka sha ka yi shakin ka sha. Da mutum ya sha ya ji ƙarfi yau, to ita zai riƙa nema. Sai ga suna samun kuɗi kamar me, alhali akwai ha'inci da khiyana. Shi yasa sai an tashi an tsarkake wannan abin da alhamdulillahi idan ka je shagon Islamic chemist din zaka ga dai ba talla suke yawan yi ba, kamar yadda zaka ji masu talla na mota suna batsa, kaga mutum ya zo yana sai da magani yana batsa. Ko kuma ka je shagon Islamic chemist, ba da wuya ka ga wannan, kaga an sanya nonon mace a fili, ko an fitar da shaf ɗin jikin mace an yi wani hoto na magani an sa a fili. Duk wannan wajibi ne ga duk wanda yake harka ta bada magani to ya nisanci wannan. Babu laifi idan mai larura ya zo irin wannan, ana samun larura ta kasa wa ɗa namiji. Ba shari'a ta ce kar a bada magani bane, ina fata an gane. Kuma ba shari'a ta ce kar a nemi magani bane. Hasali ma idan mutum ya auri mace budurwa sai aka samu matsala bayi da lafiya, to ba raba auren za a yi ba, shari'a za ta bashi lokaci ya nemi magani, domin kada a cutar da yarinyar, kar a saka ta a laifi ta riƙa waje fita tana barna. Za a bashi lokaci ya nemo magani. Kaga babu laifi ya nemi magani gurin masana, a duba a taimake shi da magani. Amma wannan ba ƙofa aka buɗe ta fitsara ta hanyar neman kuɗi mutane kuma su koma tamkar ba su da addini babu tarbiyya ba. Tilas ne mu kula da wannan janibi ya ku ƴan uwa don mu samu wanyewa lafiya. Sannan abin da ya shafi harkar kayan maye, duk abin da kaga musulunci ya hana, wallahi akwai cutarwa ta haƙiƙa a ciki, kuma akwai maslaha ta haƙiƙa a ciki na nisantar wannan abu. Duk abin da ga musulunci ya hana, kayan maye da kake kallo suna da cutarwa a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Misali, almadarus sihiyya, kayan maye kan cutar a lafiyar ɗan adam. Kai likitocin duniya da musulmunsu da kafiransu da pagans ɗinsu ma wanda ba su da addini, in dai wannan an ce maka likita ne, kar ka saurari addinin shi, duk addinin da yake bi sun yi ittifaki kayan maye sukan cutar ga lafiyar ɗan adam, sukan taɓa hankalin mutum, sukan taɓa lafiyar gangan jikinsa. Kaji an ce saifa ta taɓu, huhun shi ya taɓu, abu kaza ya taɓu. So da yawa zaka je gurin likita baka da lafiya, ba wai a'a ko musulmi ko kafiri bane, a'a in dai ka je likita ne, wani sa'in zai ce ka yi haƙuri da tambayar da zan maka, kana shan giya, kana shan kayan maye, zaka ji ya tambaye ka. Domin yanayin ciwon da yake gani alamu yana so ya samu makama. Ashe kaga waɗannan kayayyaki ne ittifaqan a lafiyar ɗan adam ma suna cutarwa, ba su da wani alkhairi. Haɗari ne ba ɗan ƙarami ba a lafiyar mutum. Ka ɗauki taba sigari kawai, taba sigari wannan ta kai yanzu ma ba wai a yi rubutu da jan fenti ba, tana da haɗari ga lafiya. Huhu ake sawa guda biyu, ɗaya lafiyayye ɗaya mara kyau. Duk mai shan taba haka huhun shi zai koma. Haka ne? Haka ake tallanta. Kuma ni na ga yarinyar da aka haife ta baban smoker ne, mugun shan taba yake. Shi bakin shi baki ne, duk bakin ya canza. Amma da matar shi ta ɗau ciki, ka ji ikon Allah. Ta haifi yarinya mace, ana haihuwar yarinyar leɓanta nan gaba ɗaya jajawur ta haife ta. Jajawur ta kai yarinyar asibiti. Likitoci suka yi gwaje-gwaje da suka duba, sai suka tambaye ta babanta yana shaye-shaye, ta ce ƙwarai yana shan taba, bai rabo da taba. Suka ce to ba ciwo ba ne, illar wannan taba ce ta taɓa bakin yarinyar. Ka ji al'amarin Allah fa, dan yana so ya tsawatar mana ba ma duk mu nisanci waɗannan abubuwa dan mu samu gamawa lafiya. Allah ka tsare mana imaninmu. Akwai Direban da na san shi a nan garin Rigasa yake, yana tuka babban mota. Suka yi haɗari da wata trailer 'yar uwata, suka yi gaba da gaba. Da suka haɗu suka buga, shi ɗaya direban wancan nan take ya mutu. Shi kuma aka ɗauke shi rangaranga sai asibiti. Allah ya sa zai rayu. A nan asibitin 44 aka yi mai aiki. Da aka kawo shi, likitan ya zo zai yi aiki, ya buɗe, sai ya samu huhun shi ne ya tsage. Huhun shi ne ya tsage. Da aka shigar da shi takin tiyata, likita ya buɗe, ya haɗa huhun, ya ɗinke, ya gyara shi, kuma ya farfado, Allah ya ba shi lafiya. Sanda likitan ya zo duba shi, sai ya taya shi murna, ya ce alhamdulillah an yi nasara a aikinka, amma ka yi haƙuri, ina so in tambaye ka, ka taɓa shan sigari ko sau ɗaya a rayuwarka? Tambayar da ya mai kenan kawai, ba ma wani kayan, ka taɓa shan sigari ko sau ɗaya a rayuwarka? Shi daga buɗe huhun ya gani ai, amma yana so ya tambaye shi ne. Yace tunda yake bai taɓa kara sigari a bakin shi ya ɗanɗana ba tun daga yarinta har girman shi. Yace to na tambaye ka ne kawai dan in taya ka murna, ka kiyayi kayan shaye-shaye. Yace da ka taɓa zuƙar sigari ko sau ɗaya a rayuwarka ta je huhunka, yanda huhunka ya tsage ɗin nan ba zai ɗinku ba, sai dai mu jira ajalinka kawai. Likita ne masani yake gaya mai wannan. Taba hayaki mutum ya zuƙa ya fesar, yana cutar da kansa. Ƴan uwa, muna da addini, mu ba dabbobi ba ne. Ko dabba abin da zai cutar da ita, Allah ya sa mata hankalin da za ta kauce mai. Ko ba ma gani? Za ta da hankali, in ta taho gurin da za ta cutu sai ta koma. To balle ɗan adam da Allah ya bashi hankali ya riƙa mu'amala da abin da zai cutar da lafiyarsa. Allah ka tsare mana imanin. Banda madarus sihiya, kayan maye har yanzu takan cutar ga dukiyar ɗan adam. Almadarul maliya, takan cutar ga dukiya. Ka lura da kyau, duk wanda ya ɗauki harkar shaye-shaye yakan kashe kuɗi masu ɗimbin yawa a wurin wannan kayan na maye. Abin da yake sha kuma babu wani amfani da zai dawo masa sakamakon shan wannan abin, sai cutarwa ga halakar da dukiya da yake. Banda wannan, duk gidan da ake mu'amala da kayan maye, duk mutumin da ke ci da iyalin shi da kayan maye, na rantse da Allah sai an waye gari gidan nan talauci ya faɗa mai. Zaka ga ɗaiɗaikun gidajen abin da za su ci ma yana gagarin su, kuma duk bala'in da ya jawo wannan ciyar da iyalan gidan da kayan maye. Ba abin da ke halaka dukiyar ɗan adam ta narka ta, in dai kayan maye ne, wallahi takan cutar akan hanya. Ko kaga kana samun kuɗi yanzu, ko mutum ya ga yana tara kuɗi a aikin banza, yana sayar da ƙwaya, yana sayar da codeine, yana sayar da magungunan tari, yana lalata yaran mutane, yana sayar da tabar wiwi, yana sayar da sholisho, yana sayar da cocaine, yana sayar da kayan shaye, yana tara kuɗi. Wallahi tallahi ka bashi lokaci, komin daren dadewa wallahi sai ya durƙushi. Banda tsinuwar Allah da ke bin shi ba zai gama lafiya ba. Shi yasa kayan maye kan cutar abin da ya shafi dukiyar ɗan adam. Sannan almadarul ijtima'iyya, kayan maye kan cutar a zamantakewar al'umma na gaba ɗaya. Saboda duk wanda ya sha kayan maye zai rasa hankalinsa. Idan hankalin nan ya gushe kuma zai koma yana tasarrufi irin na dabba, kai gara dabba ma, domin wanda ya sha kayan maye yana iya kisan kai. Wanda ya sha kayan maye yana iya salwantar da gaɓar jikin wani. Ku lura da kyau a yanzu halin da muke ciki, duk harkar nan da ake yi ta bandits, duk wannan harkar da ake yi ta ta'addanci a arewacin Najeriya, wallahi tana da alaka da kayan maye. Wata harkar ba ta yiwuwa sai sun sha sun yi mankas. Jami'an tsaro sojoji sun sa kai hari ana artabu inda suke, idan aka kore su irin kayan da za a ɗebo sun bari har da buhun na tabar wuyoyi za a samu gatanin buhu. Saboda harka irin wannan ta rashin imani da rashin tausayi, me yi yana buƙatar ya gusar da hankalinsa. To idan hankalin ya gushe komi zai iya. Shi yasa kayan maye kan cutar a zamantakewa na al'umma. Ina fata an gane. Komi zai iya faruwa idan aka ce ma mutum dan shaye-shaye ne. Kai da mutum yayi wani mugun aiki zaka ji an ce yana shaye-shaye ko matar shi ya kashe, a'a wani barna yayi. To tambayar da zaka ji an fara yana shaye-shaye. To idan aka ce maka dan shaye-shaye ne, na rantse maka da Allah duk abin da aka ce maka zai yi ba mamaki.
Ɗan shaye-shaye ya kashe uwarsa, ɗan shaye-shaye ya kashe ubansa. To kakkat kenan, kakkat kenan. A wata jihohin arewacin Najeriya nan, ya sha maganin tari yaron, ya yanka uwarsa, ya yanka ƙannan shi mata, ya zuba su a swimming pool, irin ruwan nan da ake yi na wanka, ya ruwan ya jawur tsirara sai da ya tube su, saboda ka san harkar kayan maye bala'i ne, yana cutarwa a zamantakewa. Ya zuba su a ciki. Ko da 'yan jaridu suka zo da 'yan sanda aka shigo gidan, ana zuwa ga suna a cikin wannan ruwa, duk sun taso bakin gani. Duk inda ɗan jarida ya kai da sanya nuna abu in ya faru, sun kasa nuna hotunansu saboda tsirara suke. Ya yanka uwar, ya yanka ƙannan shi, hankali ya gushe daga jikin shi. A nan NDA, wajen NDA suka kama shi, ya ɗauko motar gida. 'Yan jarida na fira da shi, wai ɗan tsito ya sha maganin tari ya sha, wai ɗan tsito ɗan kaɗan ya sha, ƙwaƙwalwar ta gushe, yi wannan ta'addanci a cikin gidansu, ya kashe uwarsa, ya kashe ƴan uwan shi. Yaron da ya waye aka waye gari ya kashe ubansa, ƙwayar doki ya sha, yana kumfa yana abin nan, uban yana mai faɗa, ya ɗauko gariyo ya dinga saran uban, ƙanwashi tana ihu, ya bi ta da gudu za ta abin nan, ya harɗe ta, ya ɗaga gariyan ya sari wuyanta nan makoshinta, ya fasa mata makoshi ta mutu. Ka san harkar kayan maye bala'i ne wallahi tallahi. Shi yasa ga gwamnatin Saudi Arabia da duk ƙasar da suka san me ke ba sa wasa da kayan maye. Idan gwamnatin Saudiya ta kama ka da ƙwaya, ka shiga mata da wani abu na maye ƙasa, wallahi za ta kashe mutum, za ta cire kanshi. Ai kaga fage ne wanda aka baiwa alƙali dama, ina fata an gane. Wanda ya sha ma me aka ce ai mai bulala 80, ko ba ka ba ne? Bulala 80. Amma wallahi suka kama ka da kayan maye, ka kai ƙasar Saudi Arabia, ka shiga musu da za su ja aya su cire kan mutum. Ba haɗari su kama mutum da kayan maye, ya kai musu ƙwaya ko ya kai musu wani kayan maye cikin wannan ƙasar tasu, saboda sun san illar waɗannan abubuwa. Shi yasa kayan maye kan cutar a zamantakewa na al'umma. Kuma tilas matuƙar ana so a samu sauƙi sai an yaƙi waɗannan abubuwar gayayyaka. Abin da ke da sosa zuciya, a unguwa an san mutumin da ke sayewa da yaran mutane ƙwaya, an san kemis da suna sayewa da matan aure da 'ya'yan mutane magunguna na maye, ko ba a sani ba. Amma a haɗa kai a yi maganin wannan matsala, saboda munafinci da lalacewar al'umma an kasa ɗaukan mataki. To ana nan irin wannan bala'in da mutane ke gani su shiru shi ke mamaye jama'a ya gama da su. Allah ka tsare mana imanin. A ƙarshe akwai almadarud diniya. Kayan maye kan cutar ga addinin ɗan adam, hatta addinin mutum. Domin wanda ya sha kayan maye ya bugu, lokacin sallah shi zai shiga bai san lokaci ya shiga ba, balle ya zo ya sallah. Haka ma in ana azumi, in ya sha kayan maye bai san me yake ciki ba, balle ya azumi da Allah ya dora masa. Annabi ya ce mai shan kayan maye yakan rabu da imaninsa kamar yadda mutum yakan tuɓe riga daga wuyansa. Addininsa ma yana da matsala. Kuma hadisi ne ingantacce, annabi ce duk wanda ya sha kayan maye sai ya yi kwana 40 yana sallar farilla Allah bai karɓa ba. Kwana 40 ba ruwan duk sallar da zai ta farilla Allah ba zai karɓa ba. Hadarin kayan maye ƴan uwa ba ƙarami ba ne. Gashi idan kuka dibi ayar Alƙur'ani, Allah ya gwama shan kayan maye da shirka. Ubangiji ya haɗa ayar shan kayan maye da shirka, sai ya gwama al-azlam da al-ansab da kayayyaki na maye. Kuma Allah ya shelanta wa duniya cewa kayan maye na daga cikin aikin shedan, mal'unin ladud. Kuma Allah ya gaya wa duniya kayan maye rijis ne, wanda ittifaqan malamai sun yi ittifaqi naman alade shi Allah ya kira rijis, wanda haramun ne ba wani saɓani. Allah ya yi bayani akan kayan maye ya kira shi da kalmar rijis. Ubangiji ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, innamal khamru ya ayyuhal ladhina innamal khamru wal maisiru ko wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakumul adawata wal bagda'a fil khamri wal maisir Wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun. Allah ya ce innamal khamru wal maisiru, lallai abin sani kawai kaga giya da caca. An gani, innamal khamru wal maisiru, sai Allah ya ce wal ansabu wal azlamu. Al ansab kowa ya san gumaka, al azlam kayayyakin tsafi da jahiliya suke amfani da su, kibau na duba da in za a yi tafiya a harba a ga sa'a ko rashin sa'a. Waɗannan abubuwa duk kayan shirka da Allah ne, sai Allah ya haɗa su da mai giya da caca. Innamal khamru wal maisiru, sai Allah ce wal ansabu wal azlam, sai ya ce rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ku nisance shi ko ka samu babban rabo. Ƴan uwa masu albarka, Allah nake roƙo ya tsarkake zukatanmu da wannan ƙasa tamu. Kuma abin da wakili da ya zo na masu yaƙi da shan fatocin ƙwayoyi a wannan taro ya ce duk inda kayan maye za a shigo da su inda arewa ne, in an ɗauko mota 12, ya ce to mota 10 arewa za ta zo, mota 2 ce za ta nufi ƙasashen kafiran nan. Wallahi ya ce mota 10 arewa za ta shigo. Kuma ya ce duk inda kaga jihar Kaduna, ya ce duk in an ɗauko mota 10 nan Kaduna ake kawowa, daga Kaduna ake rarraba su sauran jihohi. Wakilin su ke faɗin wannan, wakili mataimakin ma'ana darakta na jihar Kaduna gaba ɗaya na wannan masu kula da fatauci da shan mayagun ƙwayoyi, shi yake wannan bayanin. Ya ce in an samu mota 12, mota 10 Kaduna arewa za ta zo, kuma arewan ma Kaduna za a kawo su, daga nan za a raba. Ƴan uwa mu diba Kaduna birnin ilimi. A nan marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rayu. Ko yanzu ka shigo Kaduna akwai watsatsu, amma ka tabbatar akwai bayin Allah na ƙware. Ka lura da kyau ka ga garin nan har yanzu ilimi na tasiri. Wato abin da ke cutar da mu, mu gabar namu kasa haɗa hannu a yaƙe ta. Wannan shine matsalar mu kurum. Mun san ba kyau, mun san kaza, amma ba za mu iya haɗa hannu mu buɗe barna a tsakaninmu ba. To duk inda fa al'umma ta zama haka akwai haɗari. So ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gyara kurakuranmu. Allah shi yafe mana laifuffukanmu. Wannan zama da muka yi a wannan masallaci a wannan lokaci mai albarka bayan ɗaukewar ruwa ga sanyi, muna roƙon Allah ya amsa mana ya mana jagoranci. Na'am. Wa alaikumus salam.
Yanzu in mutum ya ma mutum ya san yana sai da ƙwaya, amma ya mishi aikin ƙarfi ko ba sai ya biya shi da wannan, shi ma ya shiga wannan.
Mutum ne yana ba da aiki,
Ina sai da ƙwaya, sai mutum ya yi aiki a ƙarƙashinsa, sai ya biya shi da wannan kuɗin.
Yau mai sai da ƙwaya, sai kai mishi aikin sai shi sai ya biya ka, kuma kai ka san ga aikin shi.
A'a, wannan ai kai ba ruwan kai, ka ci halal. Mutum sai da giya yake yi ko kafiri ne ko me ya kira ka aiki ya tara ice ya ce ka faskara mai. In kai aikin ƙarfi biya ka, kai ka ci halal. Amma ya ɗauko kuɗin ya baka ba ta ce ga kyauta. Mutum ya karɓa ya san wannan kuɗin nawa ne, to Allah ya tsine mai albarka in ya ci kuɗin. Amma duk da haka a riƙa kaucewa saboda shubuha ba ta da kyau. In dai da wanda za ka yi ma aiki ba mai sai da kayan maye ba ya fi zama alheri. Dan ka fita daga kowace irin shubuha. Amma in dai aiki kai ya biya ka, kai baka da wata matsala, ka ci halal. Inda shari'a bata hana ka yi mu'amala da kafiri ba, bata hana ka yi mu'amala da abin nan ba. In kayan ka ka kawo ya siya ya biya ka, ko ba haka ba ne? Yau wannan babu laifi, wallahu alam. Allah ya datar da mu.
Aiki a hotel ɗin ne ba zai yi ba.
Na'am.
Aiki dai kamar a hotel ɗinsa shine ba zai ba, amma wani aiki da yake wajen ma'aikatansa.
To malam yana ƙara bayani wannan irin aiki ne.
Ni makaniki ne.
Oho, to kaji ai malam ba aikin hotel ba ne. Shi makanike ne. Na'am. Wa alaikumus salam.
Da ya aike ka kuma ya ce gashi kuɗi ka ɗan siyo min sigari ba.
To ai in ya baka kuɗi ya ce ka je ka ɗan siyo mai sigari, ka je kaso, da kai da shi duk ɗaya ne.
Amma a wajen aikin mu haka ake yi. Sai a aike ni ina zuwa.
Ka je ka so sigari. To me yasa kake zuwa?
Ai ban sani ba ne malam.
A to ka bari. Sai dai in za su kore ka wurin aikin in baka je ba. Ogoginka ne? Manyanka ne?
Eh, a wurin union ba.
Gane shi ne kenan.
Oganninka ne? In ka ƙi zuwa ba za su kore ka ba ko?
A ba. Za su ce me za ki zuwa?
Eh?
Za su yi sa, za su ce kar a bani abin da nake samu.
To za su yi ma tugu kenan. To gaskiya in son samu sai dai inda larura ka canza gurin aiki. Ka roki Allah ya baka wani guri, zama da waɗannan mutanen babu kyau, ka daina so sigari. In dai da yanda za ka yi ka canza gurin aiki. Allah ya sauwaka. Kuma kai baka sha. To Allah ya kiyaye. Akwai wani bawan Allah da malami ne na ga yana sai da sigari. Abin ya bani mamaki. Ne mai nasiha. To wata rana na zo yana siyarwa. Sai wani mutum ya zo ya tsaya da mota, sai ya saya da ɗan yawa, sai ya ce ya kunno mai ɗaya. Ya kunno mai guda. Sai na ga ya kama faɗa. Ba zai kunna ba. Na ce, to kai da kake sayar da abu dan me ba za ka kunna mai ka bashi ba? To ashe wai ita taba sigari da za ka kyasta wuta ko laita kamar na mata a haka, to ba za ta taɓa kamawa ba, ba za ta ci ba. Wai ashe in za a kunna ta dole sai an sa ta a baki. Kana sha ne? Wallahi shi yake bani zata an sa ya ce wai sai an sa, ni na ɗauka ci duka kunna mai wanda tunda ka zai, wai ashe sai an sa ta a baki, shi yasa yake fada shi ba zai sha ba, amma yana rabawa mutane. Kaga yanzu in mutum ya sha tsinke ɗaya, to shi da ya siyan musu duka, duk kowa sai an rubuta mai zunubin sa. In wannan an ba kowa zunubi ɗaya, shi 10 za a rubuta mai lokaci guda, dan yana da kamashin wannan raba kayan. Kaga ya fi su shiga haɗari saboda ɗan abin da zai samu. Su in mutum ya kunna ɗaya ya sha laifi ɗaya aka rubuta mai, to yawan mutanen nan da ya siya mu duk sai an rubuta mai yawan wannan zunubin. Muna roƙon Allah ya tsare mana imanin mu. Wannan duniyar ba wurin abin da ba ne mu ba, a hankali ne hattara. Na'am.
Malam, ita sigari haramun ce?
Ƙwarai kuwa, saboda baka ga ma suna tallacewa tana da matuƙar haɗari ga rayuwar mutum ba, jefa kai cikin hallaka ne. Yanzu ai ɗazun na jin baka nan, yanzu zaka ga hoton ma dai mutum bai iya karatu ba, da jan fenti ake rubuta, yanzu hoton huhu ake yi, ayi mai kyau ayi mai mara kyau. Ka lura da kyau, ko shehi ɗaya rubuci in zai ba mutum ɗariƙa sai ya ce ba a shan taba. Ɗariƙun sufayi haka ne, in an shiga ba a fita, akwai wasu sharuɗa zai ce ba a shan me, ba a shan taba. Taba bala'i ce, haramun ce a musulunci. Malamai na musulunci sun yi ittifaki akan haramcinta. Tana daga cikin alkhaba'ith, munanan abubuwa masu cutar da ɗan adam. Kuma wani sa'in sun ce da a riƙa busa maka hayakin magara ka sha. Suka ce kaga kana zama gurin ɗan taba yana busa ma hayakin nan kana shan, to hadarin da kake ɗauka na cuta gara maka zuke ta. Ai hadari ne wannan. Kuma duk kwaɗayin kuda da zaka ajiye taba, kuda sun kai 100 a nan ka ajiye ta a nan, ba zai haukanta ba. Allah ka tsare. Na'am. Kai sai malam ya sai mu tsaya haka. Na'am. Na'am.
Maganan shaƙi.
Na'am.
Masu yin shaƙi. Yanzu wa'insu sun kai har su ma shaƙin suna ɗiba su sa a baki su kurkura. Kuma har ya bugar da su.
Ai malam Allah da ya sauwaka. Al'amari ne, hanyoyi ne na shedan. Yanzu wani za a ga shaƙen nan shi ma, to me fa'idar yin sa? Kamar yadda na ba mu magana, in an wa man ka Allah ce in baka da lafiya ka nemi magani, haka ne? Kama ajiye azumi, in Allah ya baka sauƙi ka kididdige abin da ka sha in Ramadana ne karama a wasu kwanaki na daban. Ai duk majinyaci in ana neman magani ana fatar Allah ya bashi sauƙi da lafiya ya rama azumi, shi yasa ma ba a ce ciyar ba. Duk abin da yake kaga ya zama jiki ga dan adam, to wannan abin ba musulunci ya zo da shi ba, ba magani ba ne. Duk magani in dai na ciwo ne ana sha ana sha, za ga kai ko asibiti kake zuwa da ka fara shan magani in baka samu sauƙi ba za su canza maka wani, ba za su barka akan wannan maganin ba, domin fata ake ka warki. Kila ba su dace da ciwon ba, kila maganin da suka sa maka bai daidai cutar ba. Shi yasa duk likita in ya baka sai ya baka ranar da zaka dawo, dan ya tambaye ka ya ka jiya jikin ya sauran su, ya sake gwaji. In ya ga maganin yayi sai ya ƙara baka dan a samu dacewa. Haka ne? To kaga wannan shaƙi jiddadan yin shi suke, kamar yadda ka faɗa, wani ma ya ɗiba ya sa a baki, dole dai sai ya ji. Kuma me amfani maganin ciwon kai ne? Maganin me ya hikima shawai suna cewa yana ƙara ƙarfin gani. Wani ma za a ce wai yana ƙara ƙarfin ɗa namiji, amma kuma ta hanci za a zuƙa shi, za a ga hoto iri-iri a ciki. Musulmi mai tsantsini mai wara yayi nesa da waɗannan abubuwa don ya samu gamawa lafiya. Na'am.
Haka.
Kamar yawanci akwai musulman akwai abun da suna investors harkar marketing haka. So wani lokaci kana ɗan uwa ka same shi kai nasiha akan wannan abu, sai ya nuna ma ƙarara a Alƙur'ani ko a hadisi ba inda aka zo aka ce taba haramun ne.
Mai nasiha.
Amma in kai mai ka nuna cewa ai abin da musulunci ya ce duk abin da ke cutar da ɗan adam musulunci ya hana shi.
Eh.
Sai su dinga nuna a'a ai su kaza kaza ba haka ba ne ba, ai an ce kamar giya ne da sauransu. Na ce to ai duk abin da yake cutarwa shi ma ya shiga daga ciki.
Wannan bai nufin ya gane gaskiya. Ittifaqa duk malaman da ka sani na musulunci ba malaman da ya halatta sigari. Duk malaman da ka sani, ga littattafai nan malamai da yawa suna ta rubuta akan taba sigari.
Sannan kuma albashin su da suke ciyar da iyalinsu.
Hadari ce. Haramun ne. Baya halatta ka yi aiki a wannan kamfani. In mutum zai nemi abinci, ya nemi abinci ta hanyar da Allah ya halatta, tsarkakakkiyar hanya. Don in yi addu'a iyalansa suka yi addu'a, ibada da suka yi Allah ya karɓa. Baya halatta. Kuma gaba ɗaya gaba ɗaya a datse ta ma daga shigowa cikin ƙasa. Duk gwamnatin ta san me take, ba ta bari ana cutar da mutanenta. Ba za ta bari ba. To amma saboda harajin da ke kai, kuma haraji ake sa musu mai nauyi, amma kaga haka suke biya. Tana ƙara shigowa. Kuma yanzu don Allah barin tambaye mu. Misali sirikinka kana neman aure. Kun je za ku yi magana da baban yarinya. Kuna zuwa kafin a fara sai ya ga duk kun kunna taba. Ya fito kuna. An samu matsala ko ba a samu ba? Auren zai yiwu? Kaga kowa ya san mummunar hanya ce. Duk mutumin kirki malam, duk inda mutum yake da mutunci ga yana shan taba sai ga ya sauka a idanka. In ta zama jiki ne za ka ga mutum yana busa ta. Akwai wani cikin shugabannin manyan ƙasar nan ya saba da taba, shi ma yana sha. An ce duk wanda ya zo gaban kowa ma busa ta yake. Amma ran da ya zo ya riko ta sai ga marigaya a Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. Shine waɗanda suka abin ya ba su mamaki. Wallahi yana ganin malam da ya haka kawai sai ya jefa ta ƙasa ya take ta. Wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas. Duk abin da yake laifi ne za ka ga baka so mutane su ga kana yi. Ka lura da mai shan taba zai fara ne a mi? A ɓoye. Ba wani mai shan taba da za ka ga rana ɗaya yana fitowa gaban iyayensa da kowa yana yi. Yana yi ne a ɓoye, sai ta ci shi ne. In ta zama ba yadda zai ta kama jikin shi, to shine zai iya busa ta gaban kowa. A biya lalace. Allah ya sa mu gane waɗannan abubuwa, Allah ya nisanta su daga cikin al'ummar Annabi Muhammadu. Allah ya mana sauƙi da rangwame daga kai sai mu tsaya.
Mai an san bashin abinci ko wani abu gurin mai sai da taba.
A to ai kai inda sayar da taban shi daban, kai kuma abin da ka je ka saya daban.
Amma irin mai cuɗanya da harkar shi yana irin hala a cikin jarin taba ne kan yi.
Ba wani abin nan yanzu misali ai duk provisions ɗin nan namu in ka je waɗansu, wasu ban ce duka ba, wasu za ka ga suna sai da taba. Saboda za su ce tafi kawo kuɗi. Musamman mai ƙaramar trader wanda bai za ka iya samu yana ɗan sa biredi, yana sa madara, yana ɗan abubuwa, yana sai da siga, kuma ga kwakwan shi na sigari yana sai da taba. Because za ka sai biredin ka ka siya, amma in kana tsantseni sai ka tsallake shi ka tafi inda kake tunani babu matsala. Amma ka sai biredin ka babu wani abu. Wallahu alam. Allah ya taimake mu. Na'am. To an kammala. To wannan zama da muka yi muna roƙon Allah ya rubuta shi cikin mizanu hasanatina. Daidai da muka yi Allah ya haɗa mu cikin sakamakon. Kurakurai kasawan mu ce muna fata Allah shi yafe mana. Iyayenmu da malamanmu, sadakan miyayenmu, kannanmu da suka rasu suke cikin ni'imar Allah, Allah ya ƙara musu. Musulmi maza da mata da suka rasu Allah ya gafarta musu. Idan tamu ta zo Allah ka ba mu sa'ar tafiya. Wannan damuna Allah ka sa mana albarka a cikin ta. Waɗannan fitintunu Allah ka tsare mana imaninmu. Allah ka tsare mana imaninmu, ka sa mu gama lafiya, ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi, ka raya mu da zuriyar mu akan sunnar manzanka, ka ɗauki rayuwar mu da zuriyar mu akan sunnar manzanka, ka taimake mu, ka taimaki addinin mu domin tsarkakan sunayenka. Allahumma rabbana innana zalamna anfusana zulman kathira wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ja'al ijtima'ana hadha ijtima'an mubarakan marhuma, waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'al fina wala minna wala ma'ana شقيا ولا محروما ولا مخذولا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين المجاهدين المؤمنين المخلصين، واجعل بلدنا نيجيريا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم وبارك وأنعم وأكرم وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى أهله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.